Welcome to the Jala Hausa Novel. Please, duk sabbin zuwa channel ɗin nan su danna mana subscribe, sannan su danna alamar kararrawar sanarwa don samun sabbin shirye-shirye da zarar mun ɗaura.
Ba zan bar shi ba, kashi na biyu. Kana tafiya na gaya maka nima sai na sa kafa na bar gidan nan na tafi gidanmu. Ya ce, sai me? In kin ga dama ki bar duniyan gaba ɗaya ma, sha sha sha, ba ma gidan ba. Daga haka ya sa kafa ya fita shi da Rayyanat. A littafi da ya gabata, wato Ba zan bar shi ba kashi na ɗaya, inda muka kwana kenan. A halin yanzu ga mu cikin kashi na biyu, Ba zan bar shi ba Bili Gero. Suna shiga gidan kaka, kaka ta tarbe su kamar dama ta san su. Rayyanar tamkar ita ta sani da ke akwai ta da son mutane. Bayan sun zauna ne ta kawo musu ruwa, sannan ta zauna suka gaisa da Nasir. Ta ce, daga ina haka Nasir da baƙuwa? Nasir ya ce, kaka, wallahi Firiti ce ta kaɗe ta bisa ƙaddara, shine kuma bata kai bayan ta kai ta asibiti kwana 2 an sallamo ta, bata je ji sauƙi ba, kuma bata faɗi inda take ba. Shine fa wai na kai ta gida kawai ta je ta koro ta. In an tambaye ta daga ina take sai kuka. Iyaka dai ta sanar da ni sunan ta Rayyanat. Na so ta zauna a gidana ta ƙarisa jin sauƙi, amma kin san halin wayannan mutane, shi yasa na kawo ta gurinki. Dama na san za ta fi jin daɗin zama a nan. Kaka ne ta buɗe baki tun fara maganarsa sai a yanzu ta ce, ikon Allah, wannan wani irin tuƙi take da har za ta buge 'yar mutane sannan kuma ta ƙi bari ta zauna a gidanta ta warke? Ni yaran Kabiru suna bani mamaki da baƙin hali irin nasu. Nasir ya yi shiru bai ce komai ba, ganin sai faɗa kaka take tamkar za ta ari baki yasa ya ce, yanzu dai kaka ki haƙuri haka. Za ta zauna a gunki lokacin da Allah ya sa muka samo ‘yan uwanta shikenan. Kaka ta ce, idan ma ba za ta zauna a nan ba, to a ina za ta zauna? Nasir ya yi murmushi ya ce, gaskiya ne kaka, a nan za ta zauna kawai, ba wani abu. Sai kallon tsohuwar nan kawai take nan kawai sai ta ji ta kwanta mata, kuma za ta iya zama da tsohuwar nan ko zuwa yaushe ne. Kaka ne ta tashi ta je kicin ta ɗebo abinci ta kawo mata, ta ce, saki jikinki kin ji ko? Ki ɗauki nan tamkar gidanku kin ji? Ita kuma za ta zo nan ta sami har gida. Tukin ma daga yanzu zan yi wa Kabiru magana ya hana ta, tunda abin nata har da buge mutum. Kwanaki ma haka ta je ta buge ɗan mutane. Nasir bai ce komai ba. Rayyanar dai kanta ta maida ƙasa tana share ƙwallonta haɗi da haɗiye kukanta da ajiye ledar da ke hannunta a gefe. Kaka ta ce, kawo ledar ki na shigar miki da ita, in kin kammala ki watsa ruwa ko za ki ji dama dama a jikinki, ki kwanta ki huta. Bayan ta kai mata ledar ta ɗaki ta dawo ne ta dubi Nasir ta ce, da fatan dai ka saya mata magungunan da za ta ci gaba da sha. Nasir ya ce, akwai magunguna a cikin ledanta, idan ta gama cin abinci ta sha kafin ta yi wanka. Dama lokacin shan maganin ma yayi. Yana faɗan haka ya tashi ya ce, to inna ni zan tafi gida, sai an jima zan dawo. Ta washe baki ta ce, to Allah ya maka albarka. Ya amsa da amin haɗi da murmushi ya nufi ƙofa zai fita, jiyo ya ce, yauwa yau man bai shigo ba ne inna? Inna ta ce, waye kuma haka? Nasir ya yi dariya ce, mai gidanki mana. Ta baki ta ta ce, tun da safe ya shigo, saboda rashin mutunci da ɗiban albarka irin nasa ma, amma wai yake kamin wani zance. Na taka masa birki, yanzu dai ban gan shi ba. Nasir ya yi dariya ya ce, to shikenan. Inna ta ce, ko da wani abu ne? Babu komai, na ga dai a koyaushe yana zuwa nan yana nane da ke ne. Har gurin motan shi ta raka shi, ta dube shi da kulawa ta ce, Nasir, yarinyar nan akwai alamomin ban tausayi tare da ita. Ka duba fa, tunda kuka zo kuka take, ba ta da aiki sai share kwalla. Ai ni ma inna abin da na gani kenan, kaɗan kika gani. Barin ma in kika tambaye ta inda ta fito, shi yasa yanzu nake so sai ta ji sauƙi tukun zan sake tuntuɓar ta. To Allah ya sa ta kirki sai kamar yadda nake ji a raina. Ni dai ta kwanta mini wallahi. Nasir ya ce, amin inna. Daga haka ya shige motar sai wuce, inna kuwa ta koma ciki. Nasir na shiga gida ya samu gidan a hargitse, duk Firiti ta faffasa abubuwa ta yi tafiyanta gidansu yadda ta ce kuwa. Ɓangarensa kawai ya wuce, sai kuka take ita kuma a can jikinta wani irin yanayi. Tana kwance jikin wata mata wadda nake sa ran ummanta ce, sai masifa take, inda take shiga ba nan take fita ba. Ganin har dare Nasir ya ki zuwa kuma ya ki kira, bare ma har a sasanta su shi da firitinsa. Washe gari ne ya je gidan.
Wurin kakan shi. Alhamdulillah, ko ina dai gida yayi, babu makusa, tamkar Balarabe, fari tas da shi. Yana ɗauke da ɗan siririn saje a fuskarsa, ɗaya hannunsa riƙe da suit baƙa kalar wandon da ke jikinsa, yayin da rigar jikinsa ta kasance fara mai ratsin layi-layi. Ɗaya hannunsa yana sanye cikin aljihun wandonsa. Tsayuwa yayi yana kallon su, ba shi da niyyar cewa komai. Mama ce ta fara ganin shi, ya gaishe ta, ta amsa daga inda yake. Ya nuna fiskan shi ya nuna akwai damuwa. Ta ce, "Man, ka ji abin da Nasir ya yi wa ƙanwarka Firiti ko?" Nan mama ta zayyana masa abin da Firiti ta faɗa. Bai ce komai ba. Ya kalli ƙanwarsa, fiskansa ba yabo ba fallasa, ya ce, "Garin ya aka yi kika kaɗe ta?" Kamar za ta yi kuka ta ce, "Lokacin da za mu tarbo su mama, ka tsaya a gidan wani mai ka ba da sadaka." Ya shiru yana kallon ta, yasa ya turo baki. Ta ce, "Yaya, ni fa ba laifina ba ne, yarinyar ce jaka. Ina gama daga ƙauye ta fito." Mugun kallo ya watsa mata. Ta ɗauke kai tana murguɗo baki. Ya gyaɗa kai ya ce, "To shikenan, daga yau kar ki kuskura ki ƙara jan mota." Zaro ido ta yi tana kallonsa, ta ce, "Saboda me? Ko mijina bai hana ni jan mota ba." Wani uban tsawon da ya daka mata ne ya sa ta ja baki ta yi shiru. "Na ƙara jaddada miki, ba za ki ƙara jan mota ba." Daga haka ya juya ya fice ba tare da ma ya bata damar cewa wani abu ba. Tafiya yake a hankali ya isa ɓangarensa. Ɗakinsa yana gefe guda mai masifaffen kyau da tsari. Komai na ɗakin safari ne ta sai kayan ƙawar da aka saka mishi, wadda ya kasance golden ne da tsarin ɗakin babu tarkace sosai tamkar na Turawa. Fridge ne kawai a buɗe, inda ya ciro goran ruwa ya buɗe ya tsiyaya ya sha, sannan ya je ya cire kayan jikinsa ya sanya white kaya ya wuce ban ɗakinsa in bathroom. To in an ce ban ɗaki na talakawa ne ko? Ya jima sosai kafin ya fito, inda ya gama shiri ya ji ana masa knocking. Ya buɗe ƙofa, idanunsa suka sauka kan an kanwarsa Firiti da take tsaye riƙe da tiren abinci. Fuskanta tamkar za ta fashe don fushi. Ta ce, "Sannu yaya, amma dan Allah zancen da kace zan daina tuƙi da wasa kake ko ba da gaske ba?" Wani uban hararan da ya watsa mata ne yasa ta yi shiru ba tare da ta tanka ba, don ta san halin yayan nata sarai. Ya koma ciki abin shi ba tare da ya amsa mata ba. Ta ajiye tiren abincin, sai kunkuni take wadda ya ba wadda ya isa ya hana ta tuka mota akan wata jaka yar ƙauye mara asali ma. Bai kula ta ba, ta ƙaraci surutunta ta fita. Washe gari sallah kawai ta yi, ta ce da ummanta, "Ni zan koma." Umma ta sake baki tana kallon ta, sannan ta ce, "Firiti, wannan wata irin asara ce? Ki ce kin yaji kin baro gidan mijinki, yanzu ki ce za ki koma domin shashanci? Kowace mace tana faɗa ne domin ƙwato wa kanta ‘yanci, amma ban da ke, ni ban san wace irin shashasha ba ce ke da ba za ki bari sai Nasir ya zo da kansa ya yi bikon ki ki koma ba. Wallahi kwata kwata kin ɓata wa kanki, kin ɓata kanki da san da kike yi wa Nasir, kamar ba ni na haife ki ba." "Ni fa umma, ba fa wai na ga miki ƙaran mijina ba ne. Na ji kina waya da Abba yana kan hanya, shi yasa zan tafi, kar ma ya zo ya ji min shegen duka ko min faɗa. Jiya da daddare Nasir ya zo ya yi ta kiran wayata na ki ɗagawa. Shi kuma bakon gidan nan ne da zai zo ba zai shigo ba, shi ne za ki fita ki same shi?" "A'a, ai ina ce ya je ɓangaren uwarsa, amma ya ƙi zuwa nan." "Umma, ki bar shi, don ni ba ma gidansa zan je ba, gidan inna zan tafi. Idan inna ta tambaye ki lafiya kuma fa, ai inna zan kwashe da ita daidai, ba dai kamar Abba ba, amma kin san Abba, kin san dai ya abin yake, in ya iso garin nan ma ubana zai ci." Sauri sauri ta shirya ta kwashe abin da ta zo da shi da ta nemi makullin motar ta bata gani ba. Duk inda take tunanin za ta ga makullin motar ta ta rasa. Ta kalli ummanta da ta shigo ta ce, "Umma, makullin mota ta fa?" "Yayanki ya zo ya tattara duk makullan motocin gidan ma ya ɗauka, ba naki kawai ba." "Umma, me yasa kuma kika bashi?" "Oh, to kar in bashi, ki je ki same shi, dan uwanki ne." "Umma, kin san dai da kamar wuya in dai ba ke zaki mishi magana ba, to ne kuma babu ruwana, tsakanin ku ne, sai ki je ki gwada idan zai baki." Wani abu ne ya zo tokare mata makoshi. "Wani abu ne ya zo ya ce miki da zai karɓi makullin motar?" "Babu abin da ya ce mini, kawai dai ya ce in bashi makullin motar ki." Cikin ɓacin rai ta fita ta yi ɓangaren yayanta da kuma mijinta Nasir.
Suna nan a harabar gidan. Kallo ɗaya ta yi wa Nasir ta kau da kai, 'ya'yanta da ta kalle shi shi ma ta kau da kai. Cikin wani irin maraicewa ta ce, "Yaya, don Allah ka ban makullin motata." Kallon Nasir ya ce, "Idan gida za ta tafi ka ɗauke ta ku tafi." Daga nan ya kau da kanshi ba tare da ya ƙara mata magana ba. Juyawa ya yi sa kafa zai wuce, ta yi saurin shan gaban shi ta ce, "Dan Allah yaya, ka yi haƙuri ka bani." Tsawon da ya daka mata ne ce, "Ni abokin wasan ki ne dan ubanki da kike tunani zan wuce ki sha gabana?" Shagwabe fuska ta yi tamkar za ta yi kuka. "Yaya, ba fa laifi ne ba, kai fa ka sani na gaya ma." Wayarsa da ta yi ringin ne ya sa bai ƙara maganar ba, ya bar gurin. Ta fashe da kuka. Nasir ya zo ya kama hannunta, ta fisge hannunta ta shige mota. Shi kuma dariya ne ya kama shi, ya kume abin shi bai yi ba, ya zaga ya tada motar. Ganin ya hau titi domin zuwa gidansu ne, ta dalla mai harara ta ce, "Ni ba gidanka zan koma ba, ka sani dai gidan inna zan tafi. Gara tun wuri ka sauya hanya, domin haka mu je gidan inna. Ko mun je gida ba zan shiga ba wallahi. Kuma sai na ci uban wannan yar iskan yarinyar da ka kai wa inna, wacce a dalilinta aka hana ni jan mota. Sai na ga ta yadda ma za ta zauna a gidan innan ɗin, tunda dole za ta bar shi, tunda ba gidan kakarta ba ne ko kuma gidan wani nata." Ya yi shiru yana kallon Firiti. Shi dai kam ko kaɗan baya son masifar da take yin nan, aikinta kenan kuma masifa. Hannunta ya riko wadda ya kai mata sumbata, sannan ya ce, "Hayya, da kika yi shiru sai kika yi kyau, kamar dai koyaushe haka kike, babu ruwanki. Da za ki kasance ba ruwanki da faɗa, babu ruwanki da masifa, da kin ji daɗi. Babu daɗin bakin da zaka min yau yayi aiki, don haka ka kai ni gidan inna." Kallon ta yayi cike da dariya, tunanin wayon da zai mata kawai yake so ya tuno. Idan ta je gidan inna fa, to ba za a kwashe da daɗi ba, don inna ma ba za ta yi mata ta sauƙi ba. Ya ce, "Gidan inna? In dai gidan inna ne, kwantar da hankalinki, zan kai ki, amma dai mu je na yi wanka tukunna." Tabe baki ta yi haɗi da kallon shi, sannan ta ce, "Wankan me za ka yi da ba za ka kai ni gidan inna ba sai ka yi wanka?" "Ban yi wanka da safe ba. Idan na gama inda na gama sallar asuba na je gida, daman na zo ne dan ke, kuma yunwa ma nake ji sosai. Kin san dai kin tafi baki dafa mini abinci ba. Yau da safe ma haka na tashi, shi yasa nake so ki haɗa min breakfast kafin nan na yi wanka na karya sai mu tafi, kin ga zai fi." Yayi magana cikin cewa haɗi da tsare ta da ido, domin ya san dun da ya mata haka ba za ta iya gardama ba. Kau da fuska ta yi tamkar ba za ta amince ba, sai kawai ta ce, "Na ji, mu je." Ƙarfe 8:10 na dare, Rayyana tana kicin tana yi ma inna goge-goge. Bayan ta gama wanke kwanukan da suka ci abinci, ta ji an buɗe katon gate ɗin gidan, alamar mota zai shigo. A daidai lokacin da ta ji ƙaran buɗe gate ɗin ne gaban ta ya faɗi, saboda ba sabawa ta yi ba. Bayan kusan minti 7 ne inna ta shigo kicin ɗin. Ido ta gwalo ta ce, "La, ki bar wannan aikin mana, Hurera za ta zo ta yi." Rayana ta ce, "A'a, ki bari na yi, inna." Ta washe baki ta ce, "Ayyo, to sannu da aiki jikata. Yanzu dai duk ke kika gyara kicin nan haka?" Ta yi murmushi ta sunkuyar da kanta, bata ce komai ba. Inna ta ce, "To miƙo mini wancan kulan abincin da kai ma mai gidana ya zo." Rayana ta ɗauko ta miƙo mata. Da ladabi ta fara cewa, "Yau kuwa ɗan ƙannin ɗan kankana da lemun ma bai siyo mini ba, ya kwaso kafa zoƙai zoƙai da shi ya zo ya cinye mini abinci. Yiwa shi yake siyo mini." Bayan 10 da minti 10 da fitanta, Rayyana ta gama abin da take, ta zo kicin ɗin. Ba za ka taɓa cewa daga ƙauye take ba, komai nata tsaf take yi, da ƙyar za ka iya komai. Inda ta fito daga kicin ɗin tana turo ta tuno da babanta da yake. Hakan ne yasa ƙwalla ya cika idonta, ta yi saurin sharewa ba tare da kowa ya gani ba. Sai dai Hurera, yar dattijuwar matan da take goge wurin ɗin ne, ta kalle ta da murmushi ta ce, "Sannu Rayyanat, ki tafi ɗaya falon in na can ki je ki huta, amma ga furarta nan da na dama, ki ɗauka ki tafi mata da shi." Rayyanat ta gyaɗa mata kai kawai, ta ɗauki furan nan da ke kan santa tebur ta nufi falon da Baba Hurera ke nuna mata. Inna tana zaune a kan taburma, ta tankwashe kafa, ta kafa ma TV ido tana kallo tamkar ta san abin da ake yi. Shi kuma yana zaune kan three seater wadda yake riƙe da remote ɗaya ɗaya, waya na kare a kunninsa, da alamar waya yake kallonsa kawai Rayana take yi a sace a tsorace, sai dai har lokacin bai juyo ba. Inna ne ta juyo da sauri, ganin ta a tsaye ta ce, "A'a, ƙariso mana Rayana."
A lokacin ya juyar da kallon shi wurin wacce take wurin kakarsa take mata magana, Rayyanat. Ta sake kwanon furan hannunta ba tare da ta shirya ba. Inna ta miƙe da sauri tana salati. Ya katse kiran da yake, ya miƙe yana yatsi na fuska, ce, "Ina kika samo wannan mai aiki kuma, Inna? Idan za ku ɗauki masu aiki, ku rinka ɗauko masu hankali mana, ku riƙa bincike da kyau. Ku daina ɗauko yara irin haka masu ƙananan ƙwaƙwalwa. Banda haka, menene zai sa ta shigo falon mutane ta sake kwanon fura a ƙasa kamar wata mai taɓin hankali?" Juyawa Rayyana ta yi da gudu ta fice daga falo a ruɗe. Oh Allah, yoni Hajara, kai Muhammadu, wannan yarinya iyakar hankali da nutsuwa tana da shi, tsautsayi ne idan ya zo ba mai tare shi. Inna, ina hankali a wurin wannan? Daga shigowarta ta zo ta barar da fura kamar wacce bata saba ganin mutane ba. Ku dai 'ya'yan Kabiru haka kuke, abin faɗa baya muku kaɗan, abin masifa haka. Inna, yau mai gidan naki kike gaya wa haka? To ai ko ma waye, tun da ka taɓa mini 'yar albarkan nan, dole ne na maka magana haka. Yarinya tsakanin jiya da yau lafiya muke da ita, sai gashi ka zo zama ɗaya ka rikita ta har ta tafi da kuka. Ni dai inna, da wannan mitar taki, ki kira Hurera ta zo ta goge gurin nan kawai. Da Allah ki daina kwaso ire-iren waɗannan, ba abin yarda ba ne da kike saurin ba ma yarda. Ɗaya daga cikin wurin ɗin kuwa haɗuwar daga haɗuwar jiya jiya zuwa yau, wai har kina ce mata ‘yar albarka. Mene kake wani waye? Ƙwarai kuwa, ‘yar albarka, kamar kun shekara. Masifa inna take yi mishi, inda ya bi ta da kallo haɗi da murmushi har ta fita, inda ta samu Rayyanar da take kuka a gefe guda a zaune tana rarrashin ta. Ta yi shiru. Rayyanar ta tashi ta share hawaye ta ce, "Inna, bari in je in kwashe furan nan, na sa Hurera ta kwashe." "Inna kika sa ta? Ni ne fa na barariya, ya kamata ni zan kwashe fa, ba ita ba. Wannan yana da kyau ne, bara na je, na bar mai gidana shi kaɗai." Ta amsa da to, inna. Rayyana ta fita, wai ta fita ta bar Rayyana. Hawaye ne ke zuba daga idonta, kukan ta ci gaba dai. Da daddare Nasir ya zo ya samu sun kammala abinci, suna zaune suna kallo. Ya gaida inna, ya samu guri ya zauna. Rayyana ta ƙasa da kai ta miƙa masa gaisuwa, ya amsa ya ce, "Ya jikin?" Ta ce, "Alhamdulillah. Kina shan magani akan lokaci ko?" Gyaɗa masa kai ta tana wasa da yatsunta. Ya mai da duban gun inna da ta miƙe ƙafafu tana kallon Indian film kamar wacce take jin yaren su. Ta tattara hankalinta da nutsuwanta duka a kai. Sai da abin ya bashi dariya, sai dai bai yadda ya yi dariya ba saboda masifan da inna za ta iya yi masa. Ta san dalilin dariyar kenan, dama kallon ɗan gidan nata ne, ba mai shiga tsakaninsu. Ya ce, "Inna, ina mai gidan naki ne ya koya miki kallon Indiyanci? Na ga kin mai da hankali sai sauraron su kike. Yo ina kuwa zan iya, Rayyana, na saka mishi ne fa, ina zaune nima ina kallon abin tausayi. Na ga sai wulakanci yarinyar take sha gun mijinta. Dariya kawai ya ce, "To ke inna, ya aka kika san mijinta ne? Kai Nasir, banda idanu ne, wai baka da idanu ne ko kuma ba ni da fahimta ne? Gashi har gado ɗaya ma suna kwanciya, ai wannan sai miji da mata ne za su kwanta haka." Dariya kawai yayi yana ajiyar zuciya, dama ya kalli fim ɗin, ba miji da mata ba ne, budurwa da saurayi ne, ya mata ciki ne shi ne yake wulaƙanta ta, ya mata shiki ne yake wulaƙanta ta. To shi kenan. Hannu ya kai ya shafi sumar kanshi ya ce, "Na zan tafi." "A'a, kai kuwa da wuri haka?" "In na aski zan je ne, gobe zan shigo da wuri." "To Allah ya kiyaye, sai da safe." Ya amsa da amin ya fita. Ko minti 20 bai yi da fita ba sai ga man ya shigo gidan, sai dai shi ba kallo ya samu suna yi ba. Tausa ya samu Rayana tana yi ma inna, tana ganin shi ta nemi nutsuwarta ta rasa, inda ta sake gaida shi ta yi saurin tashi ta bar gurin. Bai amsa gaisuwar ba sai kawai wurin inna da ya ajiye ledar da ya shigo da ita kusa da inna ya zauna. Inna ne ta zauna ta washe haƙora ta ce, "Me ka zo min da shi yau kuma?" Sai da ya jinginu da kujeran tusita da ya zauna sannan ya ce, "Gashasshiyar hanta ce na rago da na siyo miki akan hanya." "Kai, Allah dai shi albarka, kamar ka san na yi kewarta wallahi. In na har furut na so na siyo miki sai dai na manta. Ayyo, ɗazu da rana Nasir ya zo min da su, mun sha har mun gode. Ka bar su kawai, ga saura ma a firij, na ɗauko maka zaka sha?" "A'a inna." "To abinci zaka ci ko?" "Shi ma haka, a ƙoshe nake yau."
Ta waye kake so ka min kenan? Na ci abinci a gida ne, gidan wani abokinmu da ya yi sabon aure muka je. Oh, ni kakata Talatu. Yanzu kai ka gwammace ka yi ta zuwa gidan abokanka kana cin abinci, ba za a je naka ba, sha sha sha. Ni yaushe za ka fara ra'ayin aure ne, Muhammadu? In na aure ai lokaci ne. Lokaci ne da shi, idan ya yi ko baka shirya ba za ka yi. Har a waye gari wata rana kina zaune zagaye da 'yan jikokinki. Inna ta washe baki ta ce, Allah nuna mana lokacin nan muna masu rai da lafiya, amin inna ta. Washe gari da safe, Rayyanar ne ta taya Hurera duk ayyukan da ta zo wadda take kwance a ƙasan tayil tana jiran fitowar inna daga gurin wanka. Nan bacci ya gaba da ita. Firiti ce ta shigo gida inda ta tsaya tana kallon Rayyanar da ke bacci, ta ce, za ki ci uban yarinya. Ta je ta buɗe firij ta ɗauko gorar ruwa mai sanyi ta girgiza ta, ta mai da murfin nan tana murmushin mugunta. Ɗauko filas ta yi, ruwan zafi kawai ta zo kai tsaye ta buɗe ta kwarara mata a jiki. Ihu ta sa ta tashi a firgice tana lalubar bayanta inda ta ji saukar ruwan zafi. Marin da ta ji ta kai mata ne sai, yar iska, sai kin bar gidan nan tunda ba gidan ubanki ba ne. Ta ja Rayyana kamar wata kayan banza ta yi ingiza ta waje da ƙarfi inda Rayyana ta faɗi jikin mutum, wanda ya sa ta ji saukan wani gigitaccen marin da ya fidda ta daga hayyacinta. La ilaha illallahu Muhammadun Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, cewar inna da ta fito daga gurin wanka ta ce, Muhammadu, me yarinyar nan ta yi muku za ku mata taron dangi? Idan ina bayi na ji ihumta. Fatima na faman sirfa mata masifa, gashi na samu ka tabka mata uban mari haka. Ta ƙarisa magana cikin muryar kuka irin na tsofi. Take kuwa damuwarsa ta bayyana, ya fara ba wa inna haƙuri, bata ma kula ba. Kuka take ta zo ta kamo Rayyana ta maida ta cikin ɗakinta inda ta kalli inda man ke ƙoƙarin bin su inna. Wai ma menene abin damuwa? Ka bar su mana tunda ka san halin inna da saurin kuka ne da ita. Menene abin kuka ma wannan yar ƙauyen? Hararan da ya dalla mata ne yasa kawai duk a dalilin ki ne, ban ga abin da ya kawo ki gidan nan ba, kamar yaya zan mare ki in har baki ɓace min daga gani ba. Turo baki ta tana son yin gunguni ta fice daga gidan. Man kuwa shigewa ɗakin yayi, amma falo ya tsaya. Inna ce ta fito tana share hawaye, ta ɗauki wayarta da ke kan TV. Inna, ki haƙuri, na ɗauka rashin hankali ne yasa ta faɗo jikina, ban san cewa Firiti ce ta ingizo ta ba. Amma Muhammadu, yana da kyau ka saurara mata ko da ganganci ne. Gashi ba bayan fasa mata baki da kai, bayanta duk ya ƙone da ruwan zafi. Kamar yaya? Ni fa marinta na yau, ka san dai ruwan zafi ta zuba mata a baya ko? Sai ka je ka duba ka ga jikinta, ka san duk dole sai an yi mata, sai an yanke wannan abin. Ta ƙarisa magana cikin kuka ta ce, sai ka je ka duba yarinyar ka ganta ai da kake tsaye kake kallo na. Ba musu ya je ya samu Rayyana ta yi da ciki sai kuka take gwanin tausayi. Zuge ziɗi riganta bayan ta har ya sauya kala ya yi wani yanayi. Kau da fuskan shi ya yi tare da ajiyar zuciya ya kalli inda take tsaye kusa da shi, inda inna take tsaye tana zub da ƙwalla, ya ce, inna, ina ganin fa ta sosa bayanta ne lokacin da aka sa mata ruwan nan, kuma wannan daga gani ba ruwa mai zafi ba ne. Rayyana ta shigo da shi. Shigowarsa ɗakin maganarsa kawai ya ji ta yi saurin maganarsa ta ji ta zuge zai ɗaya riganta. Inna ce ta ƙariso da sauri. Rayyanar, ki daina rufe shi haka, likita ne zai duba bayanki, idan ba zai iya ba za a kira, zan kira ubansa ya zo ya kai mu asibiti, ba ma shi zai kai mu ba. Girgiza kai ta yi ba tare da ta kalle su ba, alamar ba ta so. Inna, ki yi haƙuri, ba zan iya bari ya duba ni ba, ki yi haƙuri jika ta ya duba ki. Takaici ne ishe shi ce, inna, bara zan turo a duba ta kawai. Yana zuwa nan ya fice daga gidan kamar zai tashi sama. Abokin aikinsa likita ya kira ya bar gidan ya nufi gidan ƙanwarsa wadda take Firiti. Yana isa ya Nasir ya samu kan dining. Sama sama suka gaisa, ya ce, ina yarinyar nan take? Kan ya bashi amsa ta fito. Bata damu da ganin fiskan yayanta ba Annuri ba, ta ƙariso gami da cewa, gane yaya, lafiya? Wani mugun kallo da ya watsa mata kafin ta yi wani yunƙuri za ta turo baki, wani lafiyayyen marin da ya zabga mata ne Fara magana, "Uban me yarinya ta yi miki da zaki zuba mata ruwan zafi a jiki?" Shiru tai tana kallon shi kamar bata san me ya faru ba har lokacin, fuskanta a tamke. Cikin wani yanayi ya ƙara daka mata tsawa, "Magana nake miki, kin yi shiru kina kallo na ina magana." Taɓe baki ta ce, "Ni fa ban gane zancen da kake ba, bare bare na ce maka wani abu." Nan ya fahimci ta fita ba da izinin Nasir ba ne, shi yasa take nuna kamar bata san da zancen ba. Marin da ya kai mata ne yasa ta ƙara gigicewa don ta rasa yadda za ta yi. Ce, "Kin fahimci inda zance na ya shiga?" Gigicewa da ta yi na zafin marin ne ya sake ƙara kai mata wani karo na uku. "Kin fahimta ko kuma har yanzu ba ke fahimta ba? Sai na ƙara miki wani." Ja da baya ta yi ta fashe da kuka, ganin fa da gaske yake zai ci ubanta shine akan wancan kutakar ne zaka zo ka mare ni? Wallahi sai na gaya wa Umma. Daga haka ta yi gudu ta faɗa ɗaki tana kuka. Duk da Man ya fahimci Nasir na da buƙatar bayani, bai tsaya ya masa bayani ba. Hakan ya sa Nasir ya haura sama gun matarsa don ya fahimci me ke faruwa. Ya dai fahimci kamar gidan Inna ta je, bai sani ba. Da shigarsa ta rungume shi tana kuka, "Ka gani dai ko honi, ban masa komai bai zo mare ni." Wani mugun kallo shi ma ya watsa mata tare da cewa, "Ba na son ƙaryan banza, na san haka kawai ba zai zo ya mare ki ba. Babu makawa gidan Inna kika je gun Rayyana kika aiwatar da mugun nufinki." Shiru ta yi alamar can ta je. Nan ya shiga mata faɗa ba kaɗan ba, tamkar zai ari baki. Daga ƙarshe ya ce idan ta ƙara fita ba da izininsa ba, to tabbas zai sanarwa Abba. In kuma bai ɗauki mataki ba, to haƙiƙa hakan zai zamo a bakin aurenta in ta fice daga gidan. Gidan Inna ya nufa, ya je ya ga aikin da Firiti ta yi wa Rayyanat lokacin da likita ya zo ya duba ta. Bata ƙone sosai ba, sai dai fatar ne kawai da ya sha zafi, wurin ya sauya sosai ya yi ja. Ya ba ta haƙuri daga ita har Inna da abin da ya faru, inda dama bai san da haka ba. Tana cewa a kira mata Kabiru. Nasir dai yana ba ta haƙuri ne zai yi maganin abin, amma fa Inna ta ce dole sai an kira mata Kabiru. Idan su bata isa da su ba, shi ta isa da shi don uban shi in zai tsallake umarninta. Ai kuwa babu yadda suka iya, hakan kuwa aka yi. Nan suka fita shi da Inna suka bar Rayyanar da Hurera. Makekin gida suka je, zaka ce gidan shugaban ƙasa ne saboda tsari da kyau irin nashi. Ba wani gida ba ne face gidan su Nasir da kuma su Firiti, wato kanwar Man, saboda baki ɗaya family ɗaya suke, yan wa da ƙane ne. Baban su Man shine babba, mahaifin Nasir, a inda shi kuma akwai wani Alhaji Sa'id, wato ƙanin mahaifin Nasir, inda shi kuma yana da ƙanwa mai aure a garin Kaduna. Dukansu su uku ‘ya'yan Inna ne. Mazan suka haɗa kansu suka gina gida guda ɗaya suke haɗe, sai dai kowa da shashin shi suna cikin gidan ɗin. Inna ne ta je ɓangaren su Firiti, sai ga wata yarinya ta zo da murna ta tarbe ta da faɗin, "A'a Inna, ni da nake batun zuwa gurinki shine kika zo." Washe baki ta na dole ta ce, "Tukunna, saukar yaushe Amira?" "Yau yau ɗin nan na aka ba mu hutu Inna." "To ina yar uwar taki Salaha?" "Tana ɓangaren su tare da tare ma dama za mu tafi gurinki. Na san yanzu haka ta shirya tana jira na wallahi." Inna ta ce, "Ayyo, to yanzu komawa zan yi, za mu tafi tare. Ki je ki kira mini abban ku yanzu nan, ki ce ma Kabiru ina son magana da shi." In na zauna, bara ma na kira miki shi yanzu nan. Take ta haura sama. Nasiru kuwa ɓangaren su ya nufa, da alama shine ɓangaren da ya nufa na iyayensa ne. Daman matar da ya samu zaune take a falo sak, yana kama da ita sosai. Cike da ladabi ya duka ya gaishe ta, yana ƙoƙarin tashi ya ji an rungume shi ana faɗin, "Oyoyo yaya." Cike da murmushi yake kallon wacce ta rungume shi ya ce, "Salaha, Saliha, shin yaushe kuka samu hutu ne kuma har aka ɗauko ku?" Turo baki ta yi ta ce, "Abba ne ya je da kanshi tun da kai ka ki zuwa." "Oh no Saliha, ki haƙuri, sam na manta da yau ne hutunku, amma Umma yaya aka yi ba a sanar da ni ba sai da Abba ya je da kanshi?" Matar ɗin ta ce, "Abban ne ya ce akwai aikin da zai kai shi can ne, shi yasa ya tafi da kanshi ya ɗauko su." Nasir ya ce, "Gaskiya ya bani aiki tun jiya ban samu na yi ba, amma insha Allahu yau zan je ofis na kammala kan ya tambaye ni." Ya kalli Saliha ya ce, "Ina zuwa haka? Na ga kin ci kwalliya." Ta ce, "Gidan Inna za mu je ni da Amira. Tare muka zo da ni da Inna, tana ɓangaren su Amira." Saliha ta ɓata fuska ta ce, Ita ko dai inna ai ba jimawa za ta yi ba, ina ga sai na mai da ita gida ma ko zan tafi ofis. To bara na je na ganta, cewar Saliha wacce ta tashi cikin murna ta fita. Nasir ya kalli mahaifiyarsa da kula ce, "Umma, yarinyar da nake gaya miki na kai ta gidan inna Hajiya." Hajiya gidan inna Hajiya ta ce, "Eh, Firiti ta je ta yi mata lahani, ta zuba mata ruwan zafi. Inda Allah ya taimaka dai to ba ruwan bai yi zafi sosai ba." Zaro ido ce ta ce, "Ni kuwa yaushe Firiti za ta yi hankali? Me ta yi mata da za ta mata wannan ɗanyen aiki? Kawai dai tana jin haushinta ne, an hana ta tuƙin mota a dalilinta shine kawai, bikin san halinta, ta tsani talaka ba kaɗan ba." Cikin damuwa maman ta ce, "To kai Nasir, me zai sa ba za ka sallami yarinyar nan ka huta ba ne?" Shawaran da na zo na yi da ke kenan Umma, ba na son wani abu ya sake faruwa. Duka duka nan zan dakata, mu je zuwa littafi na gaba, wato na uku, wadda shi ma a tare suke.